Kai ta inda ma za ta zo ɗin ma baka ma sani ba ta kamaimai ta ina Allah je jiho ma jarabawanka. Yanzu kamar wannan bawan Allah da Allah ya mashi rasuwa jiya, dan uwa Malam Usama. Kaga yanzu shi a wajen mahaifin shine za a ce babban ɗansa. A sani da dai ban sani ko yana da wani ɗan wani. Akwai na mace ko a dai namiji nake magana, akwai wani babban ɗansa. Sai da ɗan ne ya girma yanzu ya kawo ƙarfin da zai iya taimakon uban. Ya yi karatu, uban ya biya kuɗin makaranta, yaron ya girma ya zama mutumin kirki, ya kawo ƙarfin da zai fara taimakon uban, sai Allah ya ɗauke shi. Akwai wani abu mai zafi irin wannan? Ya gama makaranta, ina gama har ya samu aiki, ya kawo ƙarfin da shi kuma uban gashi ya tsufa, ya kawo ƙarfin da zai fara iya taimakon iyayensa. Kaga yanzu wannan a rayuwar wannan uba zai wahala ka samu abin da ya fi muhimmanci sama da wannan yaron yanzu. Kaga yanzu kun an taɓa shi. Haka Allah yake lamarinsa. Shi yanzu shi ya tafi bai gaggawa ba, mu da muka tsaya ba mai jinkiri ba, lokacin shi dai. Ka san mutuwan da, wato shi mutuwan da da kake ganinsa sai ta zo kanka ne kake gane zafin ta. Musamman ka san mutuwan da a mataki biyu ne yake girgiza bawa. Mataki biyu. Mataki na farko, lokacin da ka fara sabawa da yaron yana yaro, lokacin da ka fara jin daɗin san yaron, ba lokacin da yake jariri ba. Lokacin da yake jariri ba cika damuwa ba, saboda ai ba kuma saba ba, za ga damuwa ba ta damu da kai, ba ta shiga jikinka sosai ba. Amma lokacin da ya fara tasawa, watakila ya fara cin abinci, Allah ya ɗauki ran ɗan a wannan lokaci, kakan girgiza awalan. Sai a mataki na biyu, lokacin da ɗan ya kawo ƙarfin da zai iya fara taimakon ka. Ita ce irin jarabawa da Allah ya ma Annabi Ibrahim ya ga zai ci jarabawa, kamar yadda Allah ya kawo shi sura a aya a cikin ya kawo aya a cikin suratu Safat. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur ma za tara. Ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. A daidai lokacin da Annabi Isma'il ya kawo ƙarfin da zai fara iya taimakon uban, Allah ya ce yanka shi, ka yanka shi. Umarni daga wajen mu, ka yanka shi. Kaga ko a wannan lokacin shi Annabi Ibrahim ya tsufa, ga farfara ta feso mishi, amma shi kuma Annabi Ismail gashi ya kawo ƙarfi yanzu daidai matakin da zai iya taimakon uban, ya ce yanka shi. To shi kuma Annabi Ibrahim da ya tashi sai kira da sai ce inni ara fil manami anni azbahuka, naga a cikin mafarki ina yanka ka. Shi kuma dan ya san uban ai annabin Allah ne, kuma ya san annabawa idan sun yi mafarki ba lamari ne wanda za a ce wai a dogafu ahlam ba ne, a gaskiya ne, Allah ne ya ce a yi haka. Shi ko dan da ya ji ya faɗa haka sai ce ya abati fa'al, ya abati fa'al ma tu'mar, ya mahaifina ka aikata duk abin da Allah ya umarce ka, satajiduni zaka same ni insha Allah min as-sabirina, wallahi zan yi haƙuri duk irin abin da zaka ba. Wallahi haka ya ɗauki dan da wuka a hannunsa, har Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin, yayin da suka mika wuya da uban da ɗan, shine wa tallahu lil jabin, ya sa fuskansa ta kalli ƙasa, shine wa tallahu lil jabin. Ma'ana ba irin yankan da ake maragoyi ba, a'a, fuskan ɗan yana kallon ina? Yana kallon ƙasa, ya sa wuka a ƙarƙashin ina? A wuyansa. Me hikima haka? Shine falamma aslama wa tallahu lil jabin. Hikima haka saboda kar ya kalli fuskan ɗan, tausayinsa ko san ɗan da shauƙin ɗan ya sa ya fasa yankawa. Sai kifa fuskan ɗan ta ƙasa, sai sa wukan ta ƙasa, domin ko ya kar ya kalli fuskan, yana kallon ƙiyin, ga wukan kuma ta ƙasan wuyansa zai yanka. Ya ɗora kenan zai ja, sai Allah ya ce wana dainahu, yana ɗorawa sai muka kira shi, an ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, kadi saddaqtar ru'ya, ka gaskata abin da muka gaya maka. Har sai da Allah ya kira Wannan jarabawan da Allah ya mai Annabi Ibrahim kan ɗansa, ya ce inna haza lahuwal bala'ul mubin. Wallahi wannan jarabawa ne mai girma. Shi kanshi Allah sai da ya kira ta da jarabawa ne mai girma. To kwatankwace irin wannan kira, ɗanka ya kawo ƙarfin da zai sai Allah ya ɗauke ɗan kwatankwacin kai ya gaya za ka yi. In ko mutum ya yi haƙuri ya bi tsarin da musulunci ya tsara, zai zama ba ka da wani lada mafi girma a rayuwanka sama da irin wannan aikin alherin da kama Allah na haƙuri. Amma fa daidaikun mutane ne suke iya tsallakewa cikin wannan irin wannan jarabawa. Allah ya sa mu cika da imani. To malam sai ya ci gaba da cewa, da ya kawo shi sai ke cewa wa an Muawiya bin Ayas an abihi radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala annahu faqada rajulan. Daga Muawiya bin Ayas ya ce daga babansa ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam annahu faqada rajulan min ashabi. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasa wani mutum daga cikin sahabbansa. Kwana biyu baya ganin sa a majalis. Ya ba to yake manzala yana zaune a majalisi, yana lura da duk yawan sahabbansa, yana lura da kowa. Ba kamar yadda mu ba ne muke majalisi, ka gani yanzu ba lalle ba ne iya gane cewa wane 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 wane, sai dai wanda muka fi sabawa da su. Amma annabi duk yawan sahabbansa yana gane su. To wata rana sai lura akwai wani sahabi da baya ganin shi a majalisi. Fa sa'ala anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye sa, ina sahabin, ina wani, ina wani da bana ganin shi a majalisi? Fa qalu ya rasulullah, sai suka ce ya manzo Allah, ibnuhu alladhi ra'aytahu halaka. Ai akwai wani yaro da yake da shi, ai yaron ya rasu, shi yasa ba ka ganin shi. Da annabi sai ya tashi, da annabi ya ji labari sai ya tashi, falaqiyahu annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya same shi. Fa sa'ala hu an ibnihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ina labarin ɗanka? Fa akhbarahu anhu hala annahu halaka. Kaga a nan annabi ya bi diddigen wa labarin, saboda haka ba kowa ne in ka maka labari zaka hau dirshin ka zauna ba. Wannan ɗabi'a ce, wannan kuma ladabi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam da yake da shi. Kaga duk da an gaya mishi, amma da ya je sai sake jaddada an ce ɗanka ya mutu, domin yawa ya tabbatar da abin da wancan ya gaya masa. Sai ce masa fa akbaru annahu halaka, sai bashi labari a ce ai ɗana ya rasu. Fa azzahu alaihi, sai annabi ya masa ta'adiyya, sun makala, sai annabi ya ce masa, da ya gan shi cikin damuwa, lokacin da annabi ya gan shi cikin damuwa haka, sai annabi ya ce masa ya fulanu, ya kai wannan mutumi, ayyama kana ahabbu ilaika, tsakanin cikin biyu ka zaba wanne ka fi so. Annabi yake gaya masa, cikin biyu ka zaba wanne ka fi so, wanne ka fi so, an tamatta bihi umraka, da ɗanka ya ci gaba da zama da kai ku ta rayuwa tare da shi, aw la ta'ti gadan baban, aw la ta'ti gadan baban min abwabil janna illa wajadtahu qad sabaqaka ilayhi yaftahu laka. Ko dai ka zaɓi dai cikin biyu, ko Allah ya ban maka ɗan ya ci gaba da rayuwa da kai kana aikansa kana ganin shi kana jin daɗi, ko kuma Allah ya ɗauki ran ɗan ya je riga ka ya tsaya a kofin aljanna yana jira ka zo ya buɗe maka, wani ka zaɓa? Ka ji wata kalma na ta'aziyya da annabi ya amfani da ita. Wanne ka zaɓa? Da ɗan ya tsaya a tare da kai ka ci gaba da ganin shi, da kuma ya tafi can ya maka gadi yana jira ka zo ya buɗe maka ƙofa ka shiga aljanna, wanne ka zaɓa? Shikenan sai wannan bawa ya ce fa kala ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, yasbuqni ila aljanna, na zaɓi da ya raga ne ya je aljannan, yaftahu hali, ya je ya buɗe mai ita, wa huwa ahabba ilayya, shi yafi soyayya gare ni. Qala, sai annabi ya ce fa zalika laka, kana da haka insha Allah, kana da haka insha Allah, zaka je ka tadda ɗanka bakin kofan aljanna yana jira ka zo ya buɗe maka. Faƙila, duk da haka mutumin nan bai sake ba, yayi shiru, sai ya sake cewa ya rasulullah, ya kai manzon Allah, haza lahu khasatan amlil muslimina amma. Yanzu wannan garabasa da na gani ga ɗana ne kaɗai ko kuwa ga dukkan musulmi ne baki ɗaya? Kaji wato an ce ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka.
Kaga shi yanzu bai ji cewa kawai tunda ni na tsallake shi ke da a'a, yanzu yana so ya kwadaitar ma sauran musulmai su ma shin za su iya shiga. Kaga ba din yayi wannan magana mu ba mu sani ba, ba za mu sani, za mu yi tsammanin shi kada ya kama haka. Amma da ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kala sai annabi ce ballil muslimina amma, har da sauran musulmai ma baki ɗaya. Duk wanda ɗansa ya mutu ya haƙuri, ɗan zai je bakin kofan aljanna yana jira ka zo ya buɗe maka. Amma fa idan ka yi wa ka yi haƙuri, to ba dole maka yi haƙuri. Tun maka yi haƙuri me za ka yi? Ko kuwa dawowa zai ai dole ba ka yi haƙuri. In ba haƙuri ba zai dawo ba, ba zai dawo ba. To kaga ashe wannan hadisin gara basa ne. Duk wanda ɗansu ya musu, kaga akwai wanda za ga Allah yana jarabtan shi a rayuwa. Wasu irin jaraba, kowa ko da irin jarabawan shi. Wani in ya fara maka lissafin ƴaƴan da ya binne, za ka sha mamaki. Kaga ya ce ƴaƴana ɗaiɗaiɗaiɗai kaza na binne. Yanzu kaga kamar irin wannan mutuwa mai zafi, ni yanzu irin wannan mutuwa mai zafi biyu ne shaida a garin nan. Kaga shi yanzu wannan Malam Usama ya fara kawo ƙarfin da zai taimaki uban, Allah ya ɗauke shi. To akwai wannan mu muka yi jana'izar shi da kanmu, ni na mai wanka. Shi kuma shine babban ɗansa, kuma shi ke riƙe family ɗin gaba ɗaya, cinsu, shansu da makarantar kannansa ta amin shi, kuma shi ne babban ɗansa. Da Allah ya tashi lokaci ɗaya ya ɗauke shi, lokaci ɗaya. Har uban ya zo ya same ni ke a karama kalla, akwai kamfani na fiye wata da ɗana yake da shi, shin a raba shi cikin gado? Dama wannan kamfanin shi yake ɗan ake ɗan samu ake ɗan abubuwa. A tausaya masa, saboda wannan wata jarabawa ne wanda zai wahala. Kuma da cikin labarin da yake ba nake cewa malam kuma a dangi ni kaɗai na rage yanzu. Ya ce duk yan uwana sun mutu, ni kaɗai na rage, gani sai yana ka gani. Wato jarabawa takan zo ta kowace fuska, ka shirya ko baka shirya ba. Akwai wanda za ga duk ɗan da ya haifa sai ya mutu, duk ɗan da ya haifa sai ya mutu, ko ɗaya bai tsaya ba. Da ya fara daga shikenan sai Allah ya ɗauki kayansa.